Bismillahirrahmanirrahim. Bayarbiya babi na 12. Sai yaran Fulani suke ta faman yi, ni dai ina cikin su kwalam har muka iso babban titin mota inda matafiya ke wucewa. A nan na ga mata da yara jejjere a titi sai ƙulla nono a leda suke, wasu kuma suna damawa. Mu je kin ga can Daso, bari in kai ki wajenta, ni cikin gari can nake zuwa tallan nono ni da Daso uwarki. Zungui zungui na bi ta har gaban wata siririyar farasol ɗin mace, kamanninta kamar an tsaga kara ita da dadarmu. Har kamannin ya ɓaci. A cikin yaranta ma babu wanda ya yi kamannin da ita irin haka. Dariya ya da ta yi ganin irin yadda na ƙura Daso da ido. Daso kenan mai kama da Adda Daso sak. Sanadiyar kamanninsu ne ya sa ta ci sunanta. Daso, ga 'yar uwarki ta zo daga birni, za ta taya ki siyar da nono. In ya so zuwa gobe ita ma sai ta fito da nata ƙwaryar. Hannuna Daso ta jawo ta matso da ni kusa dab da ita. Sai farin cikin ganina take kamar dama can ta sani. Da yafin da ta gaya mata da yare wace ce ni, ai sai ta rungume ni tana mai cike da farin ciki. Ni ma sai na ji zuciyata ta ɗanyi wasai. A nan yafin da ta sake hawa abin hawa ita da tawagar su mata. Mu kuma duk motar da ta zo wucewa sai mu taho da gudu ana turereniya a tsakani yayin da kowa ke son a sai nashi. Haka suke yin tallar su. A gefen titin cikin ciyawa muka yi sallar azahar. Daso ta dama mun fura da nono da siga cikin ƙoƙo. Tas na shanye furar nan, ga nonon ba tsami sai garɗi. Wajajen bayan la'asar lis muka ɗau hanyar komawa gida. Nono da furar da Daso ta ɗauko ya ƙare duka. Ko da muka doso ƙofar gidan sai muka ci karo da Yaya Hamma, mijin Hama, a tsaye a ƙofar gidan hannun shi riƙe da 'yar baƙar ledar shi. Yana ganin mu yayi murmushi. Yaya Hamma, kai ne a tafe da yamma sakaliya haka? Cewar Daso. Ni ne Daso, kin gani na jima ina sallama ashe babu kowa ne a gidan. Jabu, har da ke baƙuwa aka je tallan nono? Har kin huce gajiyar tafiya kenan. Kaina na sauke ƙasa ina wasa da zoben azurfan da Gwadabe ya sai min lokacin muna nema. In ma na zauna ni kaɗai a gidan ba daɗi zan ji ba, tunani ne kawai zai addabe ni. Amma kaga da na shiga cikin 'yan mata 'yan uwana sai na ji daɗi. Shiru yayi bai ce komai ba. Daso ta ce, Yaya Hamma, mu shiga daga ciki mu zauna. Ai hirar za ta fi jin daɗi ko? Bai mata musu ba, ya kutsa kai cikin gidan muka mara mishi baya. Kano. Gwadabe tun bayan fitar Iyabo daga ɗakinta bayan Babala ta tursasa shi yayi sakin. Hawaye suka zubo daga gurban idanun shi. Yana jin wani zafi da tururin zuciya. Ji yake kamar zuciyar shi ce aka tsagar mishi. Maganar Yaya Hambali ne ya dawo da shi cikin hayyacin shi. Shikenan dan uwanmu ya dawo mana. Kai yau zan zuba ruwa a ƙasa in sha. Baba da ni saboda jin daɗin wannan sakin ko zan buɗe ma Gwadabe katafaren shagon kayan masarufi. Uwar kuɗin ce kawai tawa, amma dangane da riba ko ta miliyan ce zai samu babu ruwana da kuɗin shi. Murmushi Baba da ta yi ta ce, a to yanzu ne shi kanshi zai dawo cikin hayyacin shi da ya rabu da alaƙaƙai. Ka san Allah duk abin da Gwadabe yake yi ba a cikin hayyacin shi yake ba. Sam yarinyar ta gama dabaibaye shi da asiri baya ganin kowa. To ta faru dai ta ƙare. Ni na so ma ta tafi da yaranta da zai fi dan babu wanda zai ƙaunace su. Kuma ba zan bari Laila ta yi wahalar yaran nan ba wallahi. Ya Hambali ya ce, yanzu ma ai sai dai ki tafi da su ƙauye Babala, kafin ya yi wani auren sai a dawo ma da Laila su. Ki dai yi haƙuri Lailan ta riƙe su. Sai da aka ambaci Laila ne Gwadabe ya ɗago idanuwan shi da suka rine ya kalli ya Hambali kallon tsaf, ya dawo da kallon shi kan Babala ita ma. Ai ko karen hauka ce ya cije shi ba ya auro Laila ya ajiye ta a gidan shi matsayin mata ba. Yarinyar da ta kasa riƙe amanar aurenta take turo mishi da sakonnin soyayya da igiyoyi uku a kanta, ita ce zai auro ya ajiye a gidan shi matsayin uwar 'ya'ya? A ɗaura kashi ko a ɓata igiya. Kaf ƙauyen ta kai waye bai san Laila ɓarauniya ba ce, ko ɓera sai dai ta zama yayar shi shi ƙaninta. Bai dai ce komai ba har suka gama maganganunsu da baya fahimtar komai suka fice. Toye ne ya fito daga ɗaki ya ce da abban shi, Abban, yunwa muke ji. Hannun yaron ya ja ya ɗaura shi a cinyar shi yana kallon shi. Bakin shi irin na Iyabo babu maraba. Hawayen da ke shirin zubo mishi yayi saurin ɗaukewa da hannun shi. Bari in kawo muku abinci ko? Ina Tayo da Kahinde? Ya tambayi yaron. Suna ɗaki suna kuka. Ba shiri ya miƙe tsaye, hannun Toye ya ja suka shiga ciki. Tayo ce take ta kuka ta kifa cikinta akan gado. Kahinde sai bubbuga bayanta yake yana gwaurancin shi. Tausayi da ƙaunar yaran ta shige shi ainun, har ma yake ganin ganin su ne kaɗai zai iya rage mishi zafi da taurin rashin Iyabo. Hakika yayi rashin macen kirki, macen da tafi kowa son shi da sanin muhimmancin shi. Ji irin wuya da ɗawainiyar da ta dinga yi a sanadiyyar ciwon shi, amma ji irin sakamakon da su Babala suka yankar mata na tarwatsa duniyarta tare da farraƙa ta akan 'ya'yanta da mijinta. Runguma yaran yayi a jikin shi babu lakka sam, rarrashin Tayo yayi har sai da ta yi shiru. To ya zo ka kula da su, bari in siyo muku waina ku ci. Yana faɗin haka ya fice, babu ko ₦5 a jikin shi. Bashin mai wainar ta bashi na wainar 50. Ya dire musu suka ci suka sha ruwa. Fita yayi ya shiga kicin ɗin Iyabo, ya kunna risho ya ɗora musu ruwan wanka. A kicin ɗin yayi zaman shi tare da tariyo irin rayuwar da suka yi da Iyabo, da irin natsuwa da farin cikin da take samar mishi babu dare ba rana. Yana kicin ɗin Babala ta leƙo da kwanon abinci a hannunta. Ganin yadda yayi tagumi ya tusa risho a gaba ne yasa ta yi turus a tsaye da kwano a hannunta. Yaran kuma tana jiyo ƙiriniyarsu. Gwadabe, au, so kake tunani ya halaka mun kai? Alhalin ita tana can hankalinta a kwance. Yanzu me kake a ɗakin girki?
Ruwan wanka nake tafasa, zan yi ma yaran wanka, Babala. Harara ta watsa mishi tare da cewa, ba cewa na yi maka zan tafi da su ƙauye ba, ka gani abinci na leƙo in ajiye maka fa, sai in ɗebe su dan yanzu zan juya, yau muna da biki a gidan mai gari. Ajiyar zuciya ya sauke tare da tasowa jiki ba kuzari. Ƙirjin shi kuwa sai harbawa yake, zuciyarsa na watsa jini jikin shi bisa rashin ƙa'ida. Hakan ne ya haifar mishi da jin jiri da mashashshara mai zafin gaske, dan har hucin zafi yake ji a fuskar shi. Bakin shi kuwa kamar maɗaci haka yake jin shi. Inda Babala take tsaye ya isa. Babala, yaran nan ni zan riƙe su da hannuna. Ina so za su yi karatu mai ƙarfi, ba za su yi rayuwa a takai ba. Kaf yaran gidan nan a cikin gidan nan suke rayuwarsu. Wasu muna tare da su, wasu kuma sun yi aure. Don haka ni ma zan riƙe yarana. Babala ta ce, da kyau Gwadabe, dama ni dan in tausaya maka in ɗauke maka nauyi ne a matsayinka na namiji. Amma tunda har kana ganin reno abu ne mai sauƙi, ga ka ga yaran. In sun ga dama su ga ƙarshen biro. Duk karatunsu ai ba su isa ganin ƙarshen biro ba. Kuma ka shirya sati mai zuwa ka taho zance wajen Laila ka shiga sahun manemanta. Dan manema sun yi mata ca a halin yanzu. Kowa so yake ya ɗauke ta. Ni ka ga tafiyata. Ta dire mishi kwanon abincin nashi ta fice tana surutai tare da zazzaga ma Iyabo zagi da yarenta. Idanu Gwadabe ya lumshe kawai. Shi ya yi ma yaran shi wanka. Ya ja hannunsa har zuwa Islamiyya, kasancewar ranar Asabar ce babu boko. A hanyar shi ta dawowa ya ci karo da ya Hambali a mota zai tafi kasuwa, sai ya ɗan dakata. Gwadabe, daga ina kake haka? Kaga takalmin kafar ka ɗaya naka ɗaya na matarka ne fa. Anya Gwadabe asirin da dangin Iyabo suka yi maka ya gama sakar ka kuwa? Sai ka ce wanda aka ce ma Babala ta riga mu gidan gaskiya? Numfashi dogo Gwadabe ya ja ya kai duba kan kafafuwan shi. A zahiri takalmin Iyabo ya kakaba a kafar shi. Duk rabin dunduniyar shi a ƙasa yake, takalmin ma kuma mai ɗan tudu. Ɗayar kafar kuma takalmin shi ya saka. Allah yana gani baya cikin hayyacin shi balle har ya fahimci kafar shi a matse take. Murmushi kawai yayi. Kaga yara na miƙa makaranta, ban san wani da wani na saka ba. Hankali shi ke gani. Kallon shi ya Hambali yayi wata 'yar dariya har da cewa kafin ya ce, to sai zuwa yaushe zaka soma zagayawa kasuwar tunda dai sauƙi ya samu? Kuma Iyabo da ta raɓe ka ta raba mu da kai ta zama tarihi. Kaga ai sai ka zo mu ringa tafiya kasuwa. Kwanan nan kai ma zaka sai motar da kake so ka dinga tukawa. Murmushin yaƙi wanda ya fi kuka ciwo Gwadabe ya ce, na gode da tayinka ya Hambali, amma bana jin zan amshi wannan tayin naka. In na warware da kyau zan nemi sana'a daidai da ni in soma. In Allah ya dafa min sai ka ga na yi gida har da mota, yarana sun samu ilimi ingantacce. Iyakar abin da Gwadabe ya furta kenan ya Hambali ya fusata har yana doka sitiyarin motar shi. Ni kake faɗa magana haka gatse gatse Gwadabe? Ka manta sanda nake goyon ka mu je gona, nake cire kuɗi na in biya maka kuɗin makaranta, in kama hannunka in kai ka makaranta, ka ci ka sha, nema sutura duk da dukiyata, kuma nake matsayin uwa da uba duka a wajenka. Ko Harisu bai isa ya faɗa min maganar banza ba, balle kai wanda a haifa na haife ka. Sai zazzara idanu yake yana kumfar baki. Gwadabe dai bai ce mishi komai ba har ya gama hargagin shi. Ya Hambali kenan. Shago ne dai ni Gwadabe bana so bana buƙata, bana nema a wajenka, a wajen Allah da ya baka nake nema. Kai ma ba dabarar ka bace ta baka. To shikenan, na cire hannuna a kanka tunda dai taimakon ka da nake son yi ne baka so. Ka je ka yi abin da kake ganin ya dace da kai ba shikenan ba. Amma insha Allah da kai da yin kuɗi har abada Gwadabe, muddin ina raye baka bayin arziki da Hambali kake magana. Dan iska marar kunya fitsararre, Allah dai ya kwashe maka albarka. Yana gama faɗin haka fu ya ja motar shi ya buɗe Gwadabe da ƙura, ya cika mishi idanu fal da ƙasa. Idanun shi a nutse suke, hawayen baƙin cikin dangin shi na tsiyaya a idanun shi. Wai me yasa ƴan uwan shi suka fi sha'awar ganin shi cikin halin damuwa ne? Anya kuwa Babala ita ce mahaifiyar shi ta asali kuwa? Ko dai shi ɗin ɗan riƙo ne bai sani ba. Amma da a ce ɗan riƙo ne da dole ƙauye su sani, domin a ƙauye kunne ya girma kaka. A wajen Gwadabe ya ci alwashin ba zai taɓa tambayar kowa komai ba, ba zai karɓi ko ficika daga hannun kowa ba, zai fita nema kamar yadda ya Hambali ya fito nema shi kaɗai a shekarun baya, kuma Allah ya buɗa mishi, shi ma Allah shine gatan shi ba ya Hambalin ba. Zai nuna masa shi namiji ne mai zuciya ba mai hangen na wani ba. Idanun shi ya buɗe ya karkaɗa fuskar shi da idanun shi ya ci gaba da tafiya. Haka Gwadabe ya kwana a tsakiyar yaran shi, yanda rana ta kasance mishi haka daren ne ya zame mishi. Sai juyi yake yana tunanin irin rayuwar su, yanda kulawar da suka yi da Iyabo, da irin abubuwan da aka yi ta yi mata kuma ta shanye su duk don ta zauna da shi. Amma daga ƙarshen ƙarshe duk kiyayewarta sai da sakin ya afku a kanta. Yabo, ina roƙa miki Allah ya baki mijin da zai jarabtu da sanki fiye da ni, wanda ya fi ni komai a rayuwa. Ya Allah ka kai baiwarka Iyabo gidan hutu da jin daɗi. Mala'iku Allah ku shaida a zamana da Iyabo babu cutarwa, kuma ku ne shaida ni dai na ɗaga mata ƙafa don ta shige aljanna. Allah ka haɗa ta da abokin rayuwa da zai ɗaga mata tashi ƙafar shi ma. Sambatu kawai Gwadabe yake ta faman yi kamar zarare. Haka Gwadabe ya ta tunane-tunane har gari ya waye. Kamar jiya bashin waina ya kuma karɓo wa yaran suka ci ya kai su makaranta. Yana shiga gidan ya tadda dangin Iyabo suna tozarci a tsakar gidan, sun zo ɗiban ragowar kayanta da ya yi ragowa da suturinta dai da kayan aiki haka.
A wannan rana ya sha zagi da ele a wajen su Iyabeji. Har tukunya Iya Kwakodin ta kwaɗa mishi a gadon bayan shi. Da ya ga tozarcin ya ishe shi sai ya koma ƙofar gida ya yi zaman shi. Ya Hambali kuma sai sababi yake cewar duk Gwadabe ne sala da ya haɗe musu jini da jikan Oduduwa. Gwadabe ma zaune a ƙofar gida ya hango Bara'u tafe. Ƙuri ya yana kallon tahowar abokin nashi har ya iso gare shi ya zauna dab da shi. Amma fa kafin ya ce wani abu sai ga su Iyabeji sun fito suna zage-zage. Ya Hambali na biye da su, shi ma sababin yake yi. Kankace mai unguwa ta ɗinke, mata har ta katanga leƙe suke yi. Dama mata akwai gulma, ko in ce son ganin ƙwaƙwaf. Sai da ya Hambali ya ce kuma Iyabeji a tunanin shi zai dake ta. Ai kuwa taron dangi suka haɗu suka yi mishi, da ƙyar mazan unguwa suka karɓe shi a hannunsu. Duk haushin Gwadabe suka soke shi akan ya Hambali. Bara'u da Gwadabe suna zaune suna kallon ikon Allah kawai. Ya Hambali ya matso kusa da su Gwadabe a zafafe ya ce, Allah wadaran naka ya lalace. Ka ji dai kunya Gwadabe, a ce waɗannan gayyar na ayyar gayyar na yada da su ne surukanka. Mu kanmu ka cutar da mu da ka dage sai da muka haɗa iri da Yarbawa. Duk irin matan da ke cikin Hausa Fulani ka rasa wacce zaka so sai Iyabo. Jibi yadda mata suka dake ni har suka fashe min baki don iskanci kuna zaune. Busasshen yawu Gwadabe ya haɗiye muƙut. Bara'u ne ya ce, ya Hambali a yi haƙuri, kuma ai ya riga da ya ƙare. Allah dai ya ƙara rufa mana asiri. Gafara can Bara'u, ko ai ko kisa ga Gwadabe yayi ba za ka iya ganin laifin shi ba. Aikin banza aikin wofi. Ya buga kafar shi ta dama a ƙasa kana ya shige cikin gida. Bara'u ya sauke ajiyar zuciya ya ce, ka yi haƙuri Gwadabe, na roƙe ka da girman Allah. Ka ɗauka wannan ƙaddara shi daga cikin sunnar rayuwa. Iyabo kai mata addu'a gaba Allah ya bata miji na haƙiƙa. Ni kuma da na zo da zummar in tafi da yaran duka can waje na, Sakina ta haɗe da nata ta riƙe. To ina cikin mota sai Tamu ya kiran wayata, Allah da ikon shi. Na kwashe zancen tas na sanar mishi. To sai ya ce shi zai riƙe yan biyun a hannun shi, zai sa su a makaranta. In kana so zaka iya barin su a hannun shi, in kuma ka yi aure zaka iya ɗebi yaranka ka baiwa matarka ta ci gaba da kular maka da su. To na san zaka fi son yaran nan a hannunka Gwadabe, amma sauƙi muke neman maka, ka yi haƙuri ni zan tafi da Toye, Tamu zai riƙe Taiwo da Kehinde. Tausayin yaran muke a hannun su Babala. Na ji daɗin samuwar lafiyarka, babu abin da za mu ce da Allah sai godiya. Ka yi haƙuri ka daɗa. Wata babu ya ajiye zuciya sauke mai nauyi ya ce, Bara'u, yau ko ni kuka ce za ku ɗauka da kai da Tamu ba yaran ba, bana jin zan yi muku musu. Yaran nan naku ne, ku yadda kuke so. Na gode da soyayya, Allah ya bar zumunci. Sannan Bara'u, wallahi na rungumi ƙaddarata, ina fatan Iyabo ma ta rungumi tata. Amma fa ni da Iyabo Allah shi ne ya haɗa zukatanmu. Ko a nan gaba in na yi aure, matar za ta tsaya ne kan iyakar matsayinta, ba ta isa hawa matsayin Iyabo ba. Ita kanta na san haka ne ta ɓangarenta. Bara'u, Iyabo mutum ce har da ɓari. Zahiri Iyabo mutum ce guda da ɓari. Allah ya mata sauyin alkhairi, kai ma Allah ya maka. Yanzu mu je mu shirya yaran tunda jikinka ya yi kyau. Ai sai mu je Abuja tare mu kai 'yan biyun. Daga nan sai mu wuce Takai. Dan Malam Magaji ya zo jiya. Ina jin su ya Hambali ba su sani ba tukunna. Ai kuwa haka aka yi. Bara'u da kanshi ya haɗa ma 'yan biyu kayansu a jakar buhu, ya haɗa na Toye. Gwadabe ya rufe ɗakin da ko tabarma babu. Ya masu ya Hambali sallama kan zashi Abuja, daga can zai zarce Takai gaishe da Baba Magaji da ya zo. Ya Hambali ya so jin dalilin tafiyar, amma Gwadabe sai ya ɓoye mishi don ko fuska bai bashi ba. Yana kan turmi ya Haula na gasa mishi baki. Bara'u shi ya biya mishi kuɗin mota. Cikin awa 6 sai ga su a Gwagwalada. Da mota Tamu ya zo ya ɗauke su har zuwa ɗan madaidaicin gidan shi. Bayan sun yi sallah sun huta, Ayashe ta kawo musu abinci falo, ƙanwar Tamu na biye da ita da plate a hannu. Ayashe ta shiga da yaran ciki bayan ta jajanta ma Gwadabe abin da ya afku cike da jimami. Kaga Shafa ce wannan da ta shiga ciki yanzu. Da shi ne nake tunanin Bara'u ba zan ba Gwadabe Shafa ba kawai. Kaga a matsayin wa kake a wajenta, kuma ta ɗan yi karatunta, yanzu haka karatun diploma take haɗewa a nan Gwagwalada. Da in ta kammala sai a yi auren, ko ya ka gani Bara'u? Bara'u ya yi dariya suka tafa da Tamu kafin ya ce, yarinya zuƙeƙiya son kowa, ga ta budurwa. Shafa a gabanmu aka haife ta, bana mance taron sunanta ba. Ka san gida-gida muka dinga bin abokanmu muna raba musu alawar gayyata. Kowa ya zo da sile da sisin shi. In abin ya tabbata zai yi kyau sosai wallahi. Tamu ya ce, wato kai Bara'u baka da mantuwa. Ni ai tunani na in rama halaccin da Gwadabe ya yi min. Ko da ban yi mai daidai da abin da ya min ba, in kamanta mishi. Gwadabe, na baka Shafa halak malak, ni ne maɗaurin auren. Zan mata bayani duk lokacin da ka samu nutsuwa sai ka neme ta. A hankali tunda ba sauri ake yi ba sai ku daidaita. Yara kuma zan ci gaba da riƙon su ko kun yi aure ma. Insha Allah ni zan aurar da su. Zan kuma so in haɗe su aure da nawa yaran. Dakan ɗaka shi kan ɗaka. Gwadabe bai yi musu jayayya ba bare turjiya. Kwana ɗaya suka yi a garin Gwagwalada suka juyo washe gari. Bayan Gwadabe ya yi sallama da 'yan yaran shi. Abinka da yara sun shige cikin yara 'yan uwansu sai baibai suke ma uban. Ganin yaran sun sake ne uban ya ɗan ji ƙarfin gwiwa kuma. Riga Iyabo.
Tabarma Daso ta ɗauko ta shimfiɗa ma Yaya Hamma daga can gefe guda. Jatau ne ya shigo da garken shanun shi guda yana tafe yana waƙar Fulanci, hannun shi da 'yar tsaraba. Jatau, yau kai ka soma shigowa kenan. Da Hausa ta yi mishi wannan tambayar, shi kuma hankalin shi duka yana kaina. Ina son ɗebo ruwa a randar ƙasa an kawo ma Yaya Hamma. Baƙuwa muka yi ne Daso? Eh, baƙuwa ce kuma 'yar gida. Yayar su Baɗɗo ce ta zo daga birni. Sai ya washe bakin shi muka gaisa cikin girma da arziki. Na dire ma Yaya Hamma ruwan sha a gaban shi na koma kan turmi na zauna. Jatau da Hamman nan suka kacame da hira. Daga bisani Jatau ya wuce da shanun shi zuwa maɗaura. Jabu, zo ki zauna saboda ke na zo gidan nan da yamman nan. Daso da ke hura wuta ta ce, ko ni na faɗa a raina saboda Jabu ne ka zo Yaya Hamma. Sai ta yi murmushi, ni ma murmushin na mayar mata, na ƙarasa kan tabarmar da Hamman yake na zauna a gefe. Na ji labarin mutuwar auren ki ƙanwata, abin ya dake ni ainun, na ji tausayin ki. Amma mu za mu baki farin cikin da har sai kin mance da komai a matsayin mu na dangin uwa. Mu ma za mu taka tamu kalar rawar. Tunda kika zaɓi ki rayu da mu a ruga, kika haƙura da rayuwar duk da a can kika yi wayo. Ki yi haƙuri kin ji? Wasu hawaye suka gangaro min, ban aune ba sai kuka mai gunji ya taho min babu zato. A tiɓi-tiɓi da kayan mazaunai na shige bukkar mu, na zauna akan gadon ƙasar nan na shiga sana'ar kuka. Wani tuƙuƙin baƙin ciki da takaici sai yanzu ne komai ya soma dawo min. Kuka na zage na yi na ban mamaki. Yan uwana suka bani sarari na dirji kuka na yadda ya yi mun. Na yi shiru dan raɗin kaina. Sai zuciyata ta ɗan washe ta rage nauyi. Na yi zaman tunani a zaune ban san iyakar adadi ba. Sai shigowar Yafin da na gani kawai. Da sauri na share hawaye na ina duban fuskarta. Sai na ga fuskarta cike da damuwa. Da dukkan alamu damuwa da damuwa ta ce take yi. Ledar hannunta ta miƙo min, na sa hannu na karɓa kafin ta ce, ban isa hana ki kuka ko hana ki damuwa da tunanin yaranki ba Jabu. Kin ga Daso tun bayan rasuwar mijinta kullum sai ta yi kuka, zuciyarta babu daɗi. In Hamma ya zo gidan nan nema take samu ta yi farin ciki. Ni kuwa ban taɓa hana ta kuka ba. Rabuwa da miji ciwon shi bashi da misali, musamman mijin da kuke soyayya da zaman lafiya. A ce mutuwa ce ta yi muku yankan ƙauna ko kuma wata ƙaddara ce ta raba ku ba da son rayukanku ba. A lokacin da mahaifinki ya rasu, Adda Daso ta shiga wani irin mawuyacin hali. Mahaifiyarki har jinya sai da ta kwana na tsawon wata 6 masu kyau. Har gaban abada ba za ta daina tunanin mahaifinki ba, musamman da ta haɗu da azzalumin namiji madoki da girmansa haka bai bar dukansa ba. Zuwan da kika yi ma don kawai ta roƙe shi ya bar ki ki zauna a wajenta har ki gama kwanakin ki ki tafi. A daren zagi da cin zarafi babu wanda bai yi mata ba, har marinta sai da ya yi. Da mugun sauri na ɗago, wata kibiya ta soki ƙahon zuciyata. Siraran hawaye suka gangaro kan kumatuna. Yafin da yanzu kamar Dada da girmanta da yaranta manya sai mijinta ya dake ta har da zagi, a halin da take rayuwa kenan. Zama Yafin da ta yi a kusa da ni ta ce, a haka Adda Daso take rayuwa da azzalumin miji, har da tsohon ciki a jikinta dukanta yake. Ko a cikin Baɗo ya yi mata wani dukan da ta yi ta zubar da jini. Duk muka cire rai da cikin, sai daga baya cikin ya tashi. Amma sai da Baɗo ta shekara 2 cir a kwance a cikinta kafin ta haife ta. Wannan kuma ana tunanin da sa hannun uwar gidansu aka yi lamarin. Kuma ya karɓa shanunta na gado ya haɗe da nashi shanun. Adda Daso ba ta ribatar komai, shanu ne masu tarin yawan gaske. Kin ga ganawa garken can Jatau ya dawo da su, sai hauhawa suke yi. Ita kuma bata san adadin yawan haihuwar da nata shanun suka yi ba, don nata mata ne, namijin guda ɗaya ta samu. Ke Jabu, in na ce zan ta baki tarihin mijin mahaifiyarki za mu kwana mu wuni a nan ba mu ƙare ba. Shi yasa ko da yaushe take cike da tunanin marigayi mahaifinki. Soyayya da kulawar da ya bata ne yasa ta fifita soyayyarki fiye da soyayyar duk yaranta. Duk ɗan abin da ta samu burinta ta tara in za ta kai miki ziyara ta miki hidima. Kin ji na rantse miki tun bayan rasuwar mahaifinki ban sake ganin annuri akan fuskar Adda Daso ba, sai yau da ta zo gidan nan tana sanar da ni zuwanki garin nan. Dan ma a hakan ta kwana cikin tashin hankali akan mijinta. Kuka ne ya ci ƙarfina, zuciyata sai lugude daka take ta faman yi. Ina jin duniya na wujijjiga rayuwata. Tausayi da zunzurutun ƙaunar Dada ya sake damfaruwa a raina. Yafin da ta dafa ni na yi firgigit ta kalle ni. Ki tashi ki ɗauro alwala ki yi sallah. Wannan ledar da na baki Hamma ne ya ce a baki. In kika yi sallah sai ki fito tsakar gida in gabatar da ke ga 'yan uwanki. Jikina a sanye na ɗauro alwala na yi sallah. Na daɗe ina addu'a. A lokacin zazzaɓin da ke jikina ya rafke ni ainun. Ko idanuna bana iya buɗewa. A halin da Daso ta shigo ta same ni kenan. Abu kamar da wasa-wasa sai na rasa numfashina. Jikina kuwa kamar garwashin wuta. Sai na shafa tsawon wata 2 da kwana 11 cir a kwance ba lafiya. Sai maganin gargajiya da ake min. Hatta ruwan wanka na da ganyen magani a ciki. Kuma Yaya Hamma suke kawo min magani da ɗan abin da zan sa a baki. Yaya Jatau ma yana kawo min ɗan abin kwaɗayi. Matar shi ma kullum za ta shigo ta duba lafiyata. Kuma in Yafen Dona da Daso sun tafi tallan nono, Hari ita ce ke zama da ni matar Jatau. A wannan jinyar na ga gatan dangin uwa. A wannan kwanciyar sai da dangin Dada suka zo kaf suka gaishe ni da jiki. A lokacin na gansu suka gani.
Dada kuwa kullum cikin sintiri suke ita da su Cuba da Yusufu. Badda kuwa da Hama kullum babu fashi sai sun zo duba ni. A cikin wata 3 cif jikina yayi ƙwari ba laifi. To nan za mu dakata, ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like.